Na farko, abin da ya shafi wannan layya, mu sani sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine Allah ta'ala ya fara jarrabta bayan ya bashi ɗa, kuma shekarunsa lokacin sun ja, ya shekara kusan 120. Allah ya bashi ɗa Annabi Ismail, kuma Allah ya umarce shi ya je yanka wannan ɗan. Ya je ya ƙoƙarin zartar da umarnin Allah, ya kwantar da ɗan zai yanka, sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da wani abun yanka mai girma. To wannan shine Allah ta'ala ya sunnanta ma dukkanin al'ummomin da suka biyo bayan Annabi Ibrahim cewa su ko sai sun rinka yanka dabbobin ni'ima a matsayar neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa fasalli da rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka. Maluma suka ce ita ce sallar Idi. Wanhar kuma ka soke abun sokewarka domin ibada ta layya da kuma hadaya. Ubangiji ta'ala ya faɗa a suratu Alhajj yake cewa wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ta'ala yake cewa kowace al'umma ja'alna mansakan, mun sanya musu ibada ta yanke yanke domin su ambaci Allah akan abin da ya azurta su na dabbobin ni'ima. Wata aya ya ce li kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku, kowace al'umma mun saya mata ibada ta yanke yanke waɗanda za su rinka yankawa. To da kace waɗanne irin dabbobi ne ya kamata a ce an yi layya da su, kenan cikin wannan bayanin da ya gabata mun fahimci, mun gano cewa ibada ta layya shine yanka wasu dabbobi na musamman a wasu wunanuwa na musamman da nufin neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Wunanuwan kuma su ne wunin layya da wuni biyu bayansu ko wuni uku bayansu, gwargwadon irin daɗa juna sani da malamai suka yi akan wannan. To dabbobin da ya kamata a yi layya da su, na farko dai dabbar ta kasance daga cikin dabbobin ni'ima. Waɗanne irin dabbobi ne ake ce ma dabbobin ni'ima? Saboda can Allah ya ce liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, domin su ambaci Allah akan abin da Allah ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Kenan sai da dabbobin ni'ima ake wannan ibada. Dabbobin ni'iman kuma sai Allah ya fassara muna su a cikin suratul An'am. Allah ta'ala yake cewa minal an'ami hamulatan wa farsha, cikin dabbobin ni'ima akwai masu ɗaukan kaya, akwai kuma ƙananan dabbobi. Aya mai bima wannan sai ce thamaniyata azwaj, ai dabbobin ni'iman nau'uka takwas ne. Min ad-da'ni ithnaini, daga cikin tumaki akwai nau'i biyu, akwai rago akwai tumaki. Wa min al-ma'azi, daga awaki kuma ithnain, akwai nau'i biyu, akwai awaki akuya kenan, akwai kuma bunsuru ko ɗan taure. Sai aya mai bima wannan ya ce wa min al-ibli ithnaini, ga raƙuma akwai nau'i biyu, akwai raƙumi akwai raƙuma. Wa min al-baqari ithnain, a shanu akwai nau'i biyu, akwai sa akwai kuma saniya. To waɗannan su ne nau'i na dabbobi guda takwas waɗanda ake layya da su. Sa'annan kuma dabbobin dole ne su kasance lafiyayyu ne waɗannan dabbobin, kuma shekarunsu sun isa a yi layya da su. Sa'annan waɗannan dabbobin kuma su zamo mallakar mutum ne. Da haka kenan ba a yin layya da abun sata ko abun ƙwace, a ya kasance mallakar ka ce, halal malak, kai ne kan mallake su. To in an kai wannan ranar, waɗannan dabbobin da shekarunsu da suka kai, to su ne za a yanka, dabbobin da ake yankawa a matsayin layya. Kenan ba a yanka wata dabba wadda ba dabbar ni'ima ba. Ba in ka yanka kajinka, kai dai ka yanka ne don ku sha ragwada, ku sha miya, ku ci lafiya lau, amma ba da nufin layya ba, ba zai kasance layya ba. Malaman musulunci sun haɗu akan cewa da waɗannan nau'ukan dabbobin ni'ima da su ne kaɗai za a yi layya, ban da wani malami guda da ya saba ma wannan fatawar tasu, kuma da yake malamai sun aje wannan maganar tashi, wannan dai maganar da cewa da dabbobin ni'ima ake yi saboda da su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya.
To malam, idan muka je gaba.